Wannan mai magana tambayar ta aka ba malama tana cewa an ce
An ce.
Sun ce
Sun ce.
Idan mace ta kwanta bacci ta yi mafarkin namiji yana mu'amala aure da ita har ta inzali. Wai da gaske ne za ta yi wankan jaraba? Kuma me ake cewa wankan jaraba? Ina da sun kwana a wannan.
It's a good question, it's a sensitive question. Kun gani ko cikin abin da bana gajiya shine irin wayannan. Yanzu a wannan da yawa watakila ita ta yi kuru ne, ta yi mazurai ne ta yi wannan question ɗin. Mun gane wannan? Mace idan ta yi mafarki wani yana mu'amala da ita, idan bata ga maniyi ba, in maniyi bai fito mata ba, ba za ta yi wanka ba. Mata da yawa ba su san me maniyi ba, ba su san me mazi ba, ba su san me wadiyu ba. Mun gane wannan? Wadiyu shine wanda yake fita a ƙarshen fitsari. Mazi shine yake wanda yake fita a yayin ƙaramin sha'awa, wanda yana nan kaman kalan ruwa, yana da yauƙi kaman wannan. Mani shi kuma yana nan ba shi da yauƙi, yana nan ko a let's say yana nan shi ba shi da yauƙi, yana falling. Sometimes it looks light kaman what do you call, light yellow. Haka nan light yellowish haka. Yana falling ne on its own da ƙarfi haka ya faɗa, yana kama da discharge, yellowish discharge na ciwo, amma da shi sha'awa ne yake kawon shi. Yana ƙanshi shi ma furen dabino like that. Mun gane wannan? Yana da sticky aspect. Idan ya drop, za ki ga shi da sticky aspect wani iri like that. Yana falling, shi ba shi da yauƙi. Mun gane wannan? So wayannan ya kamata every mace ki bambance ruwan da yake fita a jikinki. Idan kina ciwo ne, kina da discharge, ya kamata ki san wanne ne discharge, wanne ne ba discharge ba a jikinki. Kin gane wannan? To idan dai wannan ya fita, in dai wannan ya fita, to za ki wanka. Wanka kuma yadda ake yi, kullum yau ina faɗa. Idan har yadda ake niyyar wanka, ana yin niyyar ne a zuciya, ba kai nawaitul gusulul janabati ba, ko nawaitul gusul haida wa nawaitul gusul kaza. A'a, a niyya ake kudurtawa kawai. Innamal a'malu binniyat, ko niyyan a zuciya yake. Mun gane wannan? Idan kika kawo ruwa, za ki kawo, kullum abin da ke faɗa, ki wanke faracinan ki, yanke faracinan ki. In kin zo, you make sure tunda hannu za a yi amfani da shi, ki wanke hannayenki da kyau. Idan kin wanke hannunki da kyau, kin yi tsarki na fitsari ko na bayan gari. Idan kika zo kin samu ruwa mai kyau, kin samu ruwa mai kyau, ki karkata shi ko ki sa cup, ki wanke hannayenki sau uku. In kin wanke hannayenki sau uku, ki tsarkin gaba. In kika yi tsarki da kan cibiyarki zuwa gwiwanki, so that ki wanke in between very well three times. Idan kika wanke wannan sosai, za ki nema toka ko hand wash, muna ganewa, ko ƙasa ko sabulu ko omo, sai ki wanke hannunki tukunna. In kika wanke hannunki, za ki yi alwala ɗaya, biyu, uku, whatever, duk hadisai sun zo da su. Sai ki yi alwalan. Idan kika yi alwala, ki alwala, ki wanke hannu ba, ki kurkura baki, hanci mai, ki wanke, ki hannaye ba, ki shafan kai, ki kunne. Idan kika zo, sai ki sa hannunki a cikin mutane halittar su ya bambanta, ya bambanta. Wasu suna da problem ɗin ciwon kai. Idan ruwa ya taɓa mata kai like that, akwai matsala. So za ki sa hannu a cikin ruwa, ki dan ba kanki signs tukunna kafin there and then wannan hooks ɗin za su rufu kafin ki kwarara ruwa a kanki. Ki wanke kunnuwanki zuwa wuya, ki wanke ko ta ina so uku. Ki nema gefen jikinki ki wanke zuwa gwiwa nan ma ki wanke. Sai ki zo ki wanke kafanki saboda ko ina ya fita. Bayan ki wataƙila hannu bai cuɗu sosai ba, ki ɗebi ruwa ki kwarara gaba ɗaya. That's one aspect. Idan kika yi niyyar wanka, kika shiga shawa, kika kwarara ruwa a kanki gaba ɗaya, ko ina ya gama jiki da ruwa, wankan tsarki ne. You understand? Za ki iya yin, ki wanke hannu, ki kurkura baki, haka ne kika ki kwarara ruwa, wankan tsarki ne. Whatever. Mun gane wannan? Wannan da nake na farko shine wanka kamila, ko? Mun gane wannan? To wannan shine wanka, niyya dai a zuciya ake yin ta, ko? Allah ya sa mu dace. Da fatan kun gane. Kun gane? Na rana ku yi haƙuri.
Wannan sabon karatu ne a koma makaranta, je Islamiyya, zauna ga wanda zai taimake ki.
A to.
Ba karatu ne na iya wa'azi da kuke Ina ce da suka ba da suka fara.
Ina.
Akwai abin tausayi, akwai abin takaici.
A to.
Kamar yadda malama ta faɗa, kin iya komai, ba san komai ba.
I?
Akwai abubuwa a shari'a bai kamata a ce ba ki san su ba. Bai kamata ki watsi da su ba. Za ki yi zunubi idan ba ki san hukunce hukuncen su ba. Za ka koma makaranta. Wannan tambayar tambaya ce guda biyu zan haɗe miki a gurin guda ɗaya.
To, to.
Tunda suna da alaƙa da juna.
Juna.
Ita tana tare da mijinta sai ya aure.
Sai ya.
Sai ya aure.
Okay.
Allah ya kaddara ya gamu da cuta, bai gani bai sani ba ko ciki.
HIV.
Okay.
Da ya auren sai ya gamu da ita. Ita kuma uwar gidan ba ta da shi. Shin ya halatta uwar gidan ta nemi a raba auren ta bar shi da abin da ya kwashi kwashi a kansa? Na farko zan haɗa ita ba ita ta kai ko.
Na gane.
Na mutu sa
Na gane. Na ga cika na biyu fa. A takbir. Wanda kuke rana ku yi haƙuri, kun ji? Ku yi haƙuri, kun ji? Wanda kuke rana a waje, dan Allah ku yi haƙuri, kun ji? Kun san dai daga Bauchi nake ko? Ni ban gaji ba, ban zata ku za ku gaji ba, haka ne? Idan mace ta aure miji, in between sai ya auro wata matar, she's positive ɗin HIV, sai ta zo ta ga ba za ta iya zama da shi ba, tana da ikon ta je wurin alƙali a raba auren. Tana da ikon a zauna da waliyai a raba auren. Mun gane wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, na san wacce yanzu labarin da nake muku shekaranta 20 tana zaune, HIV matansa duka suna da shi amma ita ba ta da shi. Ta ce ba ta so ta tona wa 'ya'yanta asiri, tana zaune, ba ta tana zaune. Muna ganewa? Muna ganewa? Muna da mata iri-iri. Akwai wacce za ta iya zama babu mu'amala, wallahi billahi kuma ba za ta komai ba. Akwai wacce ba za ta iya ba, kuma ba za a ce mata ya ci gaba da saduwa da ita cuta ya zo kanta ba. Akwai wanda tunaninta ba zai iya taɓa barinta cewa a ce yau za a samu magani za ta warke ba, ba za ta iya ba. So idan ba za ta iya ba, tunda akwai larura, kun ga raba aure ya zama dole. Haka ne ko ba haka ba ne? So na faɗa two aspect of women. Idan kun ga wata ta ce mijinta na da HIV ita ba ta da shi, za ta iya haƙuri ta zauna, kuma ta san kanta, wataƙila ta ɗan data, ba ta da buƙatar mu'amala, ko kuma irin halittar ta haka yake, kin ga za ta iya zama. Kun gane ko? So we have different kind of women. Akwai wacce kuma za ta iya samun matsala, sai ki ga ta zo tana wani maganganu har ta fita musulunci. Yanzu haka na san wacce ta irin wannan abu da ta fita musulunci, cewa take ni Allah zai wa haka, ni Allah zai wa haka, ni da bana ban taba zina ba, ni ban bana kaza, Allah ya duk ya rasa wanda zai sa wa HIV sai ya sa mata da ita. Sai da ta kusa samun matsalan ƙwaƙwalwa, da kira kan kamin ɗinta ta dawo daidai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So wannan shine da gaskiya za ta iya neman saki, wallahu ta'ala alam.
Wannan tambayoyi tana da wasu kamar yadda faɗa ga suna da nasa da munasaba da junansu. Wannan yana da ta farko daga wajen yaran mu ƙanana. Shi malama, Allah ya ƙara miki lafiya. Menene hukuncin wasu maganganu na soyayya da ke gudana tsakanin saurayi da budurwa da ake yin su? Misali a cikin tambayoyin magana sai idan mun yi aure kaza zai faru, ma'ana su dinga suranta mu'amalar da ake yi bayan an yi aure tsakanin namiji da mace, suna sa ta a lokacin da suke tattaunawa a tsakaninsu. Wasu abubuwan ma mai yawa na iya faruwa, wasu abubuwan mai yawa na iya gudana, har shekaru ko ya sarrafa musu tunanin a gwada kafin hakika ta tabbata.
Su gwada dai malam.
Menene
Sun gwada dai. Ai ba wai tambaya ne na wayo. Kun san wani abu ne? Ni fa na san yara da kyau. Na fi san yara. Bari ki ji. Bari ki ji. Ɗazun da na yi darasi, me na ce a nan? Muna ji ko? Na? Muna ji? Abin da nake so mu sani shine guda ɗaya. Allah da kansa ya ce, la taqrabu zina. Kada kusance da duk abin da kika san zai kusanto ki da zina, ki ja baya da gudu da wannan abu. Mutumin da yake so ya aure ki, kin san idan an yi aure, ba abin da za a je yi ba kenan? Ba na dukulu shai fi shai ba ne? Eh, ba abin da za a je yi ba. Yaya zai zo ya ajiye ki ba ki san capacity sha'awar ki ba? Ya riƙa cewa kin san wallahi hannunki in na gani sai in ji kamar na shiga cikin ruwa. Idan kika juya baya sai in ji kaza da kaza. Ba shi ne in ana azumi sai ki ji ana kira, sai a ce miki malama da saurayi na ya kira ni sai na ji wani zir, wani zir, wani zir.
Wani zir. Bari in gaya muku wayan da maza suke yanzu. Bari ki ji, maza yanzu sun zama professional wajen zinace-zinace. Kina ji? Last lecture da na yi na faɗa namiji yana da guba. Guba na gaske. Muna ganewa? Ki ji in gaya miki gaskiya. Ki zauna ki duba ki ji in gaya miki gaskiya. Wallahi billahi ki kula. Namiji yanzu in ya fahimci cewa ke kina da tarbiyya, ba kya son, ba za ki yin zina ba, zai iya kai kayan aure gidanku da komai da sadaki kamar zai aure ki. Ya ruɗe ki ya ce ya zama mijinki, ya ja ki ya je ya zina da ke, ya gudu ya bar miki kayan auren da sadaki. Ana yin wannan ko? Na biyu, ya ɗauke ki yanzu haka ana wani case a kotu yanzu haka, presently ana case a kotu da na sani. Wallahi almajira ce, mahaddaciya alkur'ani ce mai girma, hafiza, kaɗaɗɗiyar yarinya. Ta tafi Yola, ya ce shi ma yana da ƴan uwa a Yola. Ya bi ta Yola, ya je Yola. Bayan ya je Yola sai ya ce wai an musu rasuwa, ta zo ta yi ta'aziyya. In good faith ya ce kanwan maman shi ne. Ta tafi garin aje a wurin, ya je ya ce wai ta zauna wurin ɗaki, ya ba ta ruwa. A ɗakin ta kwana, ya lalata ta, yi kaca kaca da ita, kuma lecturer ya a university. Wallahi da ya fahimci ba zai samu daga nan har Yola sai da ya bi ta, har Yola sai da ya bi ta. Namiji ba abun yarda ba ne. So a barin gaya miki gaskiya, babu halacci a ciki. Ki kama gaban ki bai wa Allah, ki gaya masa ba ki son irin wayannan maganganu. In an yi aure, duk maganar da za a buɗe leda tona rijiya, kin ci gaba da yi. Amma kawai sidda ba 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 ba, sai wata mata ta gaya miki ba ta taɓa aure ba, wai sai ya ce mata wai yana awa 3. Ina ruwana da awa 3 ka? Eh, ko wani shagiyar cingom da ake bayarwa, ba na gaya muku kwaɗayi ba, ci gaba da kwaɗayi. A baki Coca Cola ko Fanta ki sha, ya kawo nama ya burbuɗe da shi ki ci, ci gaba da ci. Ki zama kina da ƙwaƙwalwa wallahi. Muna ganewa? Muna ganewa? Mu kama kanmu fa. Amma ki sani za a yi mana hira. Ni ina son mu haifa yara, yaya za mu yi mu samu yara mu su zama da ta alƙur'ani? Eh, gaskiyan al'amari a fara plan. In mata ne ya za mu, in maza ne ya za mu. Yanzu ke kina son ki aiki, wani aiki ke so ki kaza kaza? Ni ba na son wannan aiki saboda ina son matata ta yi ma 'ya'yana tarbiyya. Ya za ina son ki aiki amma kaza kaza, ni ba na son ki aiki, zan baki jari, za ki kaza. Irin wannan taɗin da za a yi a ci gaba. Ko ba ka ba ne? Ina so in yi mun yi aure, mu riƙa kiyamun laili tare, mu riƙa visitation tare, mu riƙa cin abinci tare, mu riƙa kaza kaza tare. Ko ba ka ba ne? Oh, wani taɗi ne wannan? Allah ya rufa asiri.
Sai ta su ɗan uwana mata, mu tuna ayar Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaya wa Annabi cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna. Wannan ayar musulma manyan malamai waɗanda suka tsaurara a wurin tafsirin sun ce mana wallahi in mace ta yi zina ko ta yi sata ko ta kashe ɗanta, tunda yanzu akwai zamani ya zo sai miji ya ce shi ya gaji da haihuwa, kawai sai ya ce mata ki je ka yi abortion.
Sai wanne? Sai wanne? Eh,
Kin ci da suka yi wannan suna ganin wallahi kin fita daga musulunci in kika yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, saboda sharaɗin da Allah ya sa wa annabi kenan. Duk matar da za ta bi musulunci ta maka mubaya'a, ta maka mubaya'a, ba hannunka za ta kama ta maka mubaya'a ba, alƙawari za ta maka. Allah ya sirrina wala ya zirrina, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba. Wala ya qadimna auladahunna, ba za kuma su yi kashe ‘ya'yansu ba. Wala ya atina buhutani, ba za su ci amanar mazajen su ba, su yi zina a kan su. Har ila akhirin aya saboda lokaci. Ku je ku nemi fassarar wannan ayar su gaya muku malamai. Ku daina biya waɗannan shekarun samarin. Wani ya kai bari Bahaushe ya ce tana matar da namiji yake so tana gidansa.
Ai sun fi son shedanu.
Assalamu alaikum.
Kun fi son na shedanun ai. Ya ci wando, ya ci turaren ƙarya, ya tafki ƙarya, yana imagine abin da ba shi a iska. Ke kuma kina wallahi in ban ganka ba ba zan yi bacci ba, na ƙarya.